Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Our Trading. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan BTC Dana. BTC Dana platform ne wanda yake offering mutum ya yi trading both crypto da kuma forex, inda za ka haɗe stock ɗinka gaba ɗaya a waje ɗaya. Kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine shigowarka ta farko, ka danna mana subscribe, a mana like, idan da question mu haɗu a comment section. So da fari ka duba description na wannan bidiyon, so ka yi clicking akan wannan link kamar yadda kake gani. So da zaran ka yi clicking, zai buɗe maka interface ɗin nan, zaka saka Gmail naka, za a turo maka OTP. Gashi nan, da zarar ka danna send, OTP zai sauka, sai ka saka OTP, shikenan, sai ka yi register, ka cike dukkanin abin da ake buƙata, ka zama ready. So gashi za mu yi downloading a cikin Play Store. Zaka je zaka yi installing, zaka sauke shi a BTC Dana a cikin Play Store. Ka yi searching BTC Dana a Play Store. So da zaran ka yi downloading nasa, ya sauka a cikin wayarka, installing. Ok, so akwai opportunities da zaran ka buɗe, so za a baka welcome bonus, gashi nan $50. Ok, za ka yi claiming nata. Sannan akwai first time deposit bonus, wanda da shi ne za a ma covering fee na me na trading. Da zaran ka yi trading da shi, za a biya first time deposit na, wato duk trading ɗin da za ka yi, za ka yi shi kyauta ne kenan. So bayan ka buɗe application ɗin, gashi nan, za ka yi log in ne. Ok, a matsayinka na wanda ka riga ka sa Gmail naka, za ka je ka saka password naka ne, za ka iya yin continue to Google. So ka yi log in, gashi nan normal email za ka saka, aka yi email log in ne. So ka saka Gmail naka, ka saka password, sai ya buɗe maka. So da zaran ya buɗe maka, zaka ga wani interface ne mai kyau malam, wanda irin na sauran dai abubuwa da ka sani dai. So gashi nan, ga opportunity ɗin da suke ciki: ana trading cryptocurrencies irin su ADA, Solana, BTC, duka cryptos. Sannan akwai me? Akwai forex, duka a pair ɗin da suke cikin forex market irin su USD, JPY, GBP da kuma XAU da dai sauransu duka. So nan ɓangaren zaka iya duba my list, watch list naka kenan, zaka iya ɗora su a nan. Ok, sannan muna da me? Muna da metals. Ok, gashi nan wajen offering na metals, inda metals ne XAUUSD da kuma me? Da kuma XAG USD, wato silver da kuma gold. Sannan ana trading na indices irin su NAS 100, US 500 da dai sauransu. Sai kuma stock irin su Apple, Tesla da su Amazon. So duka kaga an haɗe maka abin a waje ɗaya. In kai ɗan crypto ne, kai ɗan forex ne, gashi nan za ka yi searching na pair ɗin da kake nema, duka a cikin platform guda ɗaya an haɗe maka su. So za ka yi searching abin da kake nema. Gashi na yi searching HBAR. So wannan HBAR ɗin yana cikin watch list ɗina ne, in an jima ma zan iya yin trading da shi, shi yasa na yi searching nasa. So gashi wannan coins ɗin gashi nan mai kyau ne, insha Allahu zan yi trading nasa a cikin wannan bidiyo. So mu kasance, gashi nan kun duba kun gani, gashi nan ina analysis a kansa. So na samu entry ma, gashi tun ɗazu na zana. So yanzu zan yi go ahead, zan je ni zan saka order ta a cikin BTC Dana, inda zan buɗe position ɗina, short position. So gashi nan zan je ni zan yi going into sell. Gashi nan, sai ka danna sell. So da zaran ka danna sell, zaka yi interface ɗin nan, zaka zaɓi lot size ɗin da kake so, 0.1. Zaka iya daɗawa da plus ɗin nan ko minus ɗin nan. Gashi nan ina ragewa. Ok, so zaka iya sawa manually kuma. Sannan kuma zaka iya zaɓa daga cikin lot size ɗin da suke ƙasa, ga su nan, zaka iya zaɓa 0.1 to 0.5, 0.3. So gashi nan, bara na bashi a 0.5. Ok, kaga kenan margin ɗina zai kasance da 0.5 margin ɗina zai kasance $169, $169. So zan yi going ahead zuwa sell. Zan iya kuma danna wannan wajen SL and TP, na saka SL and TP ɗina tun yanzu. Zan kuma iya bari sai na gama tukunna sa SL and TP ɗina. To yanzu in this case ni zan danna sell ne direct daga 0.5 ɗin nan. Daga baya sai na seta SL and TP ɗina. Zan nuna mana yadda za mu seta ta. Za ka iya seta ta daga nan ma, normal ne duka yadda ka yi preparing. Akwai kuma a pending order, duka zan nuna mana yadda za a sa pending order. To yanzu order ta ta shiga, bara na koma a ku ga wajen da zan ga order ta. So zan tafi wajen da aka rubuta trading nan wajen. So wajen trading ɗin nan, kun ga order ta nan tana buga mun, gashi nan Minus 30 something. So zan iya cancel order ta ta nan wajen wannan icon ɗin. So da zaran ka danna haka, iya closing position ɗin nan manually ba tare da an je maka TP ko an je maka SL naka ba. So bara na nuna mana yadda za mu saka TP da kuma SL. Za ka yi clicking akai. Bayan ka yi clicking akai, za ka ga wajen da duka information na order ka nan. Ok, ga wajen biran nan, nan zaka danna ka saka SL and TP naka. Na sama shine mai SL, ok, na ƙasa zai kasance TP. So ga SL ɗina, zan kwafo ta 0.1, ok, 17 17006. So bara na yi going ahead, na je ni na saka a SL ɗina. Ok, so gashi nan, ina fata ka gani. So zan je na saka SL ɗina, sai kuma na dawo na saka a TP ɗina. So stop loss ɗina ita zan fara sawa. Always kana fara saka SL naka, risk management kenan. So wannan shine. So bara za mu yi typing nata. Zaka iya sakawa manually ba tare da ka san 0 point nawa ne wajen ba. Misali kana me ake cewa, kana risk management ne, SL ɗinka kana so ta kasance $100, so za ka iya zaɓa ga wajen nan, za ka iya zaɓa $25. Gashi nan percentage ne na position naka za a baka shi. So za ka iya sakawa manually kuma in ka ga dama ka yi clicking, in ka ga dama ka sa. So ni in this case gashi nan na zaɓa na sa manual. So ga abin da zai mun minus nan da zaran an zo an taɓa SL ɗina, gashi nan 160 something. So kada ku manta, fee na trading a cikin wannan first time deposit, za a biya ka fee ɗinka, ba za a ɗau maka komi ba. Akwai voucher da za a baka wanda za ta yi covering na me, na trading fee naka, wato charges da za a ma babu su, wannan voucher za ta biya. So gashi ina saka TP ɗina a nan, zan saka TP ɗina, gashi nan kamar yadda kuke gani ina rubuta ta. Okay, so wannan ita ce TP na. So TP ɗina gashi nan wajen jan nan, za ku ga za ta buga min $400 da wani abun. So a matsayina na ɗan baiwa, I don't know ko zan je wannan $400n ko kuma zan rufe a hanya in karɓi kuɗina. So gashi nan dai ana tafe, zan saka, zan yi confirming. Okay, so wannan shine. So confirm the order. Okay, let's ina fata dai an fahimta. Interface ɗin nake so ku gane sosai, yadda na saka TP da kuma yadda na saka SL ɗina. So gashi nan TP na SL successful. So da zaran an zo an yi triggering na TP ɗina, boom, zan ɗauki profit nawa. So nan wajen pending order ne, in ka saka pending order za ka iya duba ta a nan. So ana saka pending order kai pending order. So gashi nan zan yi searching na pair ɗin, na koma cikin chart nasa domin na ga ya yake moving. Ka san ɗan baiwa idan ya saka a position nasa has to check. Okay, so akwai alamun za a yi selling ɗin, duk da dama na riga na yi analysis, ina da confidence akan analysis ɗina. So wannan shine. Bara na koma na nuna mana wasu abubuwa. So kaga na ɗora shi a watch list ɗina, ga nan HBAR USDT. So wannan crypto pair ne, as today is weekend ne. So ga dai interface ɗin, bara na nuna mana wasu abubuwan. So nan wajen zaka je ka zaka yi clicking inda zai kai ka market ne kamar yadda kuka sani. Nan trading zaka position naka, nan kuma a wajen community ne inda zaka ga duka task da ya kamata ka yi. So nan kuma gashi nan zaka total asset naka. Ok, so gashi nan ina cikin minus 99 something. So yanzu dai ina cikin position. So nan shine overview gaba ɗaya na balance nawa. So da zarar na dawo nan home, zan duba nan wajen inda zan ga wannan 24 hours change, inda waɗannan duka popular pairs zan gansu a nan gaba ɗaya an tattare su. Nan kuma 24 hours change, waɗanda suka fi a tashi a ciki. Ga kuma volume, inda waɗanda suka fi volume, waɗanda suka fi liquidity a wannan lokaci, duka za ka gansu a nan. Popular pairs da aka fi searching zan gansu a nan wajen. So haka wannan cikin waje yake. So da zaran kana neman abin da aka yi trading, kaga sai ka taho wajen wannan popular ɗin. A nan za ka ga Pair ɗin da yake da liquidity sosai, ko in ce coins ɗin da yake da liquidity sosai wanda ana pumping nasa, so da kuɗi a cikinsa. So kaga sai ka je ka yi analysis a kansa. So wannan shine duka, zaka iya searching komi kamar yadda na nuna mana kowanne, kuma zaka iya a mara star ka ɗora shi a cikin watch list naka kenan, kamar yadda gashi na yi searching XAU. So duka dai kaga dai a cikin abu guda ɗaya ka haɗe crypto da kuma forex. So wannan shine opportunity ɗin da take cikin wannan. Kada ku manta kuma akwai voucher wanda first time deposit idan ka yi, ba za a na ma charges ba. Wannan voucher za ta yi covering na fee na trading naka. Trading in ka yi shi kenan zai zama babu spread, babu komi, kun ga. So don haka wannan yana ɗaya daga cikin amfanin wannan broker. Sannan ga waje nan, za ka iya duba analysis na manyan traders a cikin wannan waje. So duka dai kun san dai ko a TradingView akwai irin wannan wajen. To duka kaga an haɗe maka a waje ɗaya. Wannan shine opportunity da wannan abu yake tafe da shi. So gashi na dawo ina duba analysis ɗina, hankali na bai kwanta ba dai, sai na je na duba. So normal ne, zan rufe ma wayan ma gaba ɗaya in an jima. So yanzu dai I have to check. So gashi dan biya dai ya ƙara duba dai, minus $16 ana tafe. So insha Allahu ana zuwa wani mataki dan biya zai yi chill, zai iya zuwa ya rufe position. So gashi nan, ina fata za a yi rijista, kada a manta a je a yi trading da ita. Sannan akwai opportunities da yawa. Zan nuna mana a mini apps na wannan broker a cikin bidiyo na gaba. Zan nuna mana mini apps na wannan broker insha Allahu. So zan nuna mana yadda zaka samu. Gashi nan ana abubuwa da yawa. Zaka iya deposit ta bank transfer, zaka iya ta crypto Tether USDT, zaka iya ta PalmPay deposit. Deposit nasu yana da sauƙi, baka buƙatan P2P, kawai ka tura a neran ka zuwa account ɗin da suka baka. Haka in USDT ce da kai a wata exchange, zaka iya zuwa ka turo ta ta Tether USDT TRC. So gashi nan haka dai duka al'amura sun sauƙaƙa gaskiya. Akwai sauƙi a tattare da wannan Dana BTC Dana. BTC Dana tana da sauƙin aiki sosai. So nan zaka iya calculating na size position naka kafin ma ka shiga kasuwan. Zaka iya zuwa ka saka me ake cewa interest naka, lot size ɗinka da kuma pair ɗin da zaka shiga da shi, TP naka da SL naka, sai ya ta ma calculating, zaka ga nawa ne TP naka, zaka ga nawa ne SL naka. So kaga babu spread a cikin wannan broker, charging fee suke caji. So fee ɗin nan kuma an baka voucher da za ta yi covering na wannan fee ɗin, trading fee ɗin. So don haka go ahead, BDC community. So wannan shine community na wannan waje. Zaka iya zuwa ka duba shi a Discover. Okay, in ka duba community ɗin zaka ga ana yin abubuwa da yawa. Ok, admin suna magana sosai, kuma haka mutane za su iya yi. Kai ma ga plus button nan, za ka iya yi ka ɗora ka rubuta dukkanin abin da kake son rubutawa. Ok, so ana payment a wannan wajen. Yayin da kai posting, za ka samu wani adadi na BDC coins ɗinsu mai suna BDC za ka samu. So in ka tara shi, za ka iya converting sai ka sai da kayanka. So haka wannan take offering. Na ga profile naka, za ka iya duba. So interface ɗin bai da wahala, ina fata an gane. Nan za ka iya duba inbox naka, abin da aka turo maka sako. So gashi dai ɗan biya ana ƙara duba, ya fara ganin sa a profit. So ɗan biya fa yana so ya rufe wannan position. Ɗan biya zai danna confirm. So ɗan biya ya ga $200, ya karɓe kayansa 250. Ɗan biya ya ƙwace kayansa. So mu haɗu a wani abun. Zaka iya share, gashi nan, ta WhatsApp ko ta wani gun. So a nan zaka iya buɗewa ka duba PNL naka, PNL kamar yadda ake dubawa a sauran platforms. So gashi nan, kaga gashi nan, sai na yi screenshot ko kuma na yi saving direct image generated, save successful. So wannan shine, mu haɗu a bidiyo na gaba. Thank you.